Assalamu alaikum. Ranki ya daɗe, ga na farko nan. Wannan shine gida na farko da na fara ɗauka kenan. Kin gan shi? Kin ga yadda layin yake, yadda unguwar yake. Can layi ne nan gashi nan babban unguwa ce babba. GRA ne, GRA ce babba sosai. Ganin yadda layin unguwar yake. To nan dai shine gida na farko da zan fara na wannan ɗinki. Kin wannan shine gidan gashi. Ga inda fuskar gidan take. Zuwa haka. Ga yadda bayan gidan yake haka. Daga baya yanzu zan shiga cikin gidan in sha Allah. Ga parking space ɗin gidan yanda yake. Parking space ɗin mota za ta shiga sosai, za ta zauna cikin mota guda. Eh. Saman gidan kenan kin ga yanda yake. Ga nan ƙofa ce ta shiga cikin ɗaki. Nan kuma shine main ƙofar shiga cikin ta wajen falo kenan. Wancan kuma banɗaki ne na tsakar gida. Yauwa, ga cikin falo nan. Nan falo ne. Nan duk cikin falo ne. Inda falo yake. Ga kitchen nan daga nan. Ga kitchen ɗin. Nan kitchen ne nan. Haka yake. In muka dawo nan cikin, muka dawo cikin falo. Akwai ɗakuna guda biyu daga nan gurin. Nan ɗaki, nan ma ɗaki ne guda ɗaya. Kin ga girman ɗakin, ɗakin yana da girma shi ma sosai. Yana da girma ɗakin. Kin ga yanda ɗakin yake. Ga banɗaki, wannan banɗaki ne a cikin ɗakin. Banɗakin ne shi ma. Sai nan kamar ventilation ne ta cikin ɗakin kenan ko? Ventilation ne haka ta waje kenan. Da borehole ma a gidan. Gidan da borehole da kome da kome. Duka ba abin da babu a gidan. Yauwa, in kika fito daga nan ga ɗaya ɗakin ma za ki shiga. Shi ma ga ɗaya ɗakin, ga yanda yake, ga yanda yake shi ma. Nan mai gadin da yake kwana a gidan ne. Shi ne kayansa ne nan gurin. Wanda aka ajiye shi yake ɗan kaman gadi haka a gidan. Kayan shi ne nan. Na shi ma nan da banɗakin shi a cikin gidan. Shi ma da banɗakin sa kin gani, kin gani? Shi ma da banɗakin shi ma a ciki. Ɗaki biyu kenan da falo, sai kuma ga ɗaya ɗakin, ɗaki na ukun kenan. In kika dawo ta cikin falo kuma ga inda ɗaya ɗakin yake shi ma. Kin ga yanda yake shi ma ɗaya ɗakin. Shi ma kin gan shi nan. Da yake akwai masu kwana ne a gurin waɗanda suke ɗan jira haka. Nan ma ɗaki ne nan wanda yake da ƙofa ta waje da kuma ƙofa ta waccan ita ce ƙofa da zaki fita ta tsakar gida ta wajen gate. Wannan kuma ita ce ƙofa ta cikin falo. Shi ma gashi da banɗakinsa. Gidan yana da ɗakuna uku da falo da banɗaki guda, guda huɗu. Akwai kowane ɗaki iya da banɗakinsa sai kuma akwai public toilet. To nan shine muka dawo cikin falo kenan. Shine muka dawo cikin falon gabaki ɗaya. Kin ga yanda tsarin gidan yake ta cikin falo.